To shin yawan sai ka sake yin arwalla ka sake wannan sallar? Mallai ce fala i'adata, mutum ba zai sake wannan sallar ba. Wa in ittasa alwaqtu, ko da ko lokacin yana da lalwa. Saboda hadithin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya yarda da shi, cewa wasu mutane guda biyu sun hita a halin tahiya, sai lokacin sallah yayi babu ruwa tare da su, sai suka yi taimama wuri mai tsarki suka yi sallah, sannan sai suka samu ruwa a cikin lokaci. Lokacin sallar bai wuce ba sai ga ruwa sun samu. Fa'ada ahaduhum al-wudu was-salah, sai ɗayan ya sake arwalla ya sake sallah, ɗayan bai sake arwalla ba, bai sake sallah ba. ثم أتى يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر له ذلك. Sai suka zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ambata mishi wannan. Sai Annabi ya ce mu wanda bai sake sallah ba, bai sake arwalla ba, sai Annabi ya ce mai asabta sunna, ka dace da sunna, wa ajza'atka salatuka, sannan kuma sallarka ta yi. Wa qala lil ladhi tawadda wa a'ada, sai Annabi ya ce ma wanda ya sake arwalla ya sake sallah, sai Annabi ya ce lakal ajru marratayn, kana da lada biyu. Wanda bai sake sallah ba, bai sake arwalla ba, aka ce ya daidai da ni sunna. Shi kuma wannan aka ce yana da lada biyu. Mai lada biyu ya hi ko wanda ya dace da sunna? Wanda ya dace da sunna shi ya hi. Shi wannan ya yi ƙoƙari, lokacin sallah ya kama babu ruwa, ya yi aiki da karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a yi taimama, ya yi taimama, ya yi sallah. Na biyu kuma an samu ruwa, ya sake arwalla, ya sake sallah. Wannan ya yi ijtihad, kuma cikin ijtihadin da ya sai ya kuskure. Shi kuma wanda ya ijtihadi sai ya kuskuren, za a bashi lada. Da haka Annabi ya ce mai laka ajru marratayn, kana da lada biyu. Amma wancan shi yahi, shi ya daidai da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka abubuwan da ke walwala arwalla su ke walwale taimama. Sai samun ruwa gabanin a yi sallah, ko kuma samun damar yin aiki da ruwan gabanin a yi sallah, uzurin da ya kama ka yanzu ya gushe. To yanzu waɗannan abubuwan idan suka samu to a taimama shi ta yi ta walwale. Sai malla ya ce wala tusalla faridatan, kada ka yi sallar farilla guda biyu bi tayammumin wahidin, da taimama guda. Idan ka yi taimama don magariba, to nan malla ce ba za ka yi sallah biyu da ita ba. Kenan wannan taimama ba za ka yi isha'i da ita ba. Da ka yi magariba da ita, yanzu in isha'i ta yi sai ka yi wata taimama. Menene dalilin? Malla ya ce hadithin Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya yarda da su, cewa mina sunna, cewa yana daga cikin sunna, Allah yusalla, kada a yi sallah, bit tayammum, da taimama, illa salatun wahida, in ba sallah guda ba. Thumma yutayammam, sannan sai a yi taimama, lis-salatil ukhra, dan wata sallah ta daban. Isnadin hadisi yana da rauni, kamar yadda Daraqutni da Baihaqi suka rawaito hadisi yana da rauni. Walakin warada mawqufan ala Ali wa ibn Amr bin al-As radiyallahu anhum. Was-sunnatu fi kalam as-sahabi tansarifu ila sunnati an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai hadisi ya zo mawqufi Daga Aliyu da Abdullahi ɗan Amr ɗan As, su ma sun ce akan haka. Malla ce sunna a maganar sahabi, abinda as-sunna in sahabi yayi magana, tansarifu, wannan sunnar ta sahabi, wannan maganar tashi tana komawa ila sunnatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa ar-rashidin. Nan malla ya ce akan haka. Amma da za ka yi sallah da taimama, kuma taimaman nan bata walwale ba, abubuwan da ke walwala taimama ba su same ka ba, ko kuma ba a samu ruwa ba, ko kuma uzurin da ya sa ka yi wannan taimaman bai gushe ba, ai kana iya yin sallah biyu da ita ko? Kamar yadda ake iya yin sallah biyu da arwalla, haka ma kenan kana yin sallah biyu da mi? Da taimama. Ko mace akan ra'ayin malam da ya ce ba a yi. Eh? Ina za mu tahi? A yi ko ga a yi? Saboda san sauƙi ko? Na'am, sai mata akan cewa a yi mi? A yi. In ka ta yi akan a yi, shi kenan. Dalilin ka ya taimaka ba ta yi ba, ba ta walwale ba. In ka ta akan cewa ba a yi, kenan ka tafi akan ra'ayin Abdullahi dan Abbas da Ali bin Abi Talib da Abdullahi bin Amr bin al-As. Kenan ka yi taimama ka yi sallah wannan, in za ka wata sallah ka sake bi wata taimama. Ai ko arwalla an su, in ka yi arwalla ka yi magariba, ko da ba ta walwale ba, ai an su ka yi arwalla inda za a bi, za a isha'i, saboda ka tashi waɗannan wuraren naka na arwalla suna mi, suna ƙyalli ranar tashi alƙiyama. Malla ya ce wa man tayammama li faridatin, wanda ya taimama don sallar farilla, jaza lahu nawafilu ba'daha, ya halatta ya nafilfili da wannan taimama bayan ya yi farilla. Wa masul mushaf, ya halatta ya shahi alqur'ani. Wa tawaf, ya halatta ya dawafi. Wa tilawa, ya halatta ya karanta alqur'ani. Inna wa zalika, in yayi niyyar wannan, wattasalat bis sala, cewa ya sadar da ita wannan taimamar da ita sallah ta nafila. Ma'ana yana gama sallar shi ta farilla sai ya tashi ya haɗa ta da mi? Nafila ko dawafi ko karatun alqur'ani. Malla ya ce wa lam yakhruj alwaqt, kada ya yadda matuƙar dai lokaci bai yi ba, bai wuce ba. Malla ya ce wa annahu man tayammama li fariqatin, wanda ya tayammama dan farilla, jaza lahu an-nawafil ba'daha mubashara, kai tsaye ya halatta gare shi ya tashi ya dafi fili. Wa kadhalika masul mushaf, haka shafa alqur'ani, wa tawaf da nawafi, wa tilawa da karatun alqur'ani. Inna wa zalika, in ya niyyar wannan, ma baqa'il waqti, tare da kuma akwai kingin lokaci. Ya halatta idan ka yi taimama don farilla, duk waɗannan abubuwan da aka lisaho ka aikata shi da su bayan ka gama mi sallar farilla. Malla ya ce wajaza bi tayammumin nafila, ya halatta ga wanda ya tayammama don nafila, kullu ma zukira, ya aikata duk abin da an ka ambata na shawar alƙur'ani ɗawafi, karatun Alƙur'ani, illa al-fariida, in ba sallar farilla ba. Wanda ya taimama dan nafila, to yanzu abin da aka lissafa ya halatta gare shi in ba sallar farilla ba. In ka yi taimama da niyyar nafila, to ba za ka yi sallar farilla da ita ba. Saboda me aka ce ba za a yi sallar farilla da ita ba? Li'anna al'amal tabi'atun lin-niyyat, domin ayyuka mi suke biya? Niyya suke biya. Sannan ita kuma farilla ta yi ƙarhin mi? Ta yi ƙarhin nafila. Da haka wanda ya yi niyyar taimama da niyyar nafila ba zai yi farilla da ita ba. Amma wanda ya yi taimama da niyyar farilla ya halatta ya yi nafila da ita. Nafila ita ke biyar farilla, ba farilla ke biyar mi ba, ke biyar nafila ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Mallan ce wa man sallal isha'a bi tayammum, wanda ya sallar isha'i da taimama, qama lishaf'i, ya tashi ya shafa'i, wal wutr, sannan yayi wuturi, ba'dahuma, bayan su, aw ba'daha, ko bayan ita isha'in, min ghairi ta'khirin, ba tare da jinkiri ba. Kayan sallar isha'i da taimama, amalla ya ce mana wanda ya taimama da niyyar farilla ya halatta ya yi nafilfili bayan farilla. Da haka mallan ce wanda ya yi sallar isha'i da taimama, to yanzu ya tashi ya shafa'i da wuturi bayan ta, min ghairi ta'khirin, ba tare da wani jinkiri ba. Fa idza man salla al-isha'a bi tayammumin qama fil hal lishaf'i wal wutr. Wanda ya sallar isha'i da tayammuma, to a wannan halin yana gama sallar isha'i ya tashi ya yi shafa'i da wuturi, li'annahuma min an-nawafil, domin suna daga cikin nafilfili. Wa in akharahuma, da zai jinkirta su, ya yi sallar isha'i sai ƙi shafa'i da wuturi, ya tahiyar shi wurin buga-buga tai, to daga baya sai ce bare in dawo in yi shafa'i da wuturi, fala budda min tayammumin jadidin, ba makawa sai ya sake mi sabuwar taimama. Yanzu wannan ratar da aka samu ta walwale mai kenan mi wannan taimama, sai ya sake wata taimama sannan ya shafa'i da mi da wuturi. Mallan cewa man tayammama min janabatin, wanda zai yi taimama don dokewar janaba, fala budda min niyyatiha, ba makawa sai ya yi niyya. Cewa man tayammama min janabatin li mujibihi fala budda min niyyatiha, لأن الأعمال كما عرفت لا تدور إلا على النية، فينوي فرض التيمم عند الشروع فيه أو ينوي استباحة الصلاة. Balla yake cewa wanda zai tayammama don dokewar janaba ba makawa sai ya niyya. Wana za ka yi wannan tayammama da niyyar dokewar janaba, ko kuma za ka yi wannan tayammama da niyyar cewa wannan tayammama da za ka yi yanzu farilla ce, inda shiru lokacin da za ka shiga a cikin taimama, ko kuma ka yi taimaman nan da niyyar halaccin sallah. Li'anna tayammum la yarfa'u al-hadath ala al-mashhur, domin tayammama magana mafi shahara ba ta doke hadasi. Da haka in tayammama ta same ka, janaba ta same ka, za ka yi taimama, to yanzu la budda, ba makawa a taimama ɗin nan sai kaya niyyar dokewar janaba, da wannan niyyar za ka yi wannan taimamar, ko kuma za ka yi taimamar da niyyar halaccin sallah.
Yanzu a ƙulla niyyar wannan tayammar da za ka yi, yanzu an halatta ma yin sallah ne bayanta. Kenan idan janaba ta saya mutum, babu ruwa, ko kuma ga ruwan babu dama aiki da ruwan saboda rashin lahiya ko jinkirin warkewa ko ƙaruwar rashin lahiya, yanzu ya halatta mutum ya yi taimama. Taimama sai ka yi ta da niyyar ɗokewar janaba ko kuma da niyyar mi halaccin sallah. Kana ƙarewa yanzu ka tashi ka yi mi sallah ɗin, kuma sallah karɓaɓɓa ce a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Daga baya in ka samu ruwa sai ka ji tsoron Allah, ka yi mi ka shahi fatarka. In wanka ne ka yi mi ka yi wanka, in arwalla ce ka yi mi ka yi arwalla. Amma waɗancan sallolin da suka gabata, waɗannan sallolin karɓaɓɓi ne a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine ƙarshen bayani akan babi na taimama. Fasalin mu na gaba walla ce faslun fil haidi. Fasali zai muna bayani game da jinin al'ada. Idan aka ce alhaidu a lugha ta Larabci, suka ce as-sailan, shine zubowar wani abu, shine alhaidu. A shari'a yana da tarifat, cewa idan aka ce alhaidu huwa damul kharij bi nafsihi min qubuli man tahmalu ada aw man tahmilu ada, shine jinin da yake hituwa da kanshi ta gaban wadda ta isa al'ada, to shi aka ce ma alhaidu. A wani tarifi cewa damun tabi'a wajibilla ya khuruju min qa'rir rahimi fi awqatin ma'luma hala sihhati al-mar'ati min ghairi sababi waladatin wala jurhin aw suqut. Cewa jini ne na ɗabi'a wanda haka Allah ya halicci mace akan zubar wannan jinin, wanda kuma wannan jinin yana haituwa ne daga mahaihuwa a wasu lokuta sanannu, ko mace tana lahiya lau, ba haihuwa ke kawo shi ba, ba jimuwa ke kawo shi ba, ba kuma zubewar ciki ke kawo shi ba. To wannan shi aka ce ma alhaidu, shi ake ce ma jinin al'ada. To menene hikima da yasa mace take jinin al'ada? Akwai mai faɗa mana hikima? Mi a hikimar jinin al'ada? Na'am. Cewa yana zamantowa tsarki ga mace, ma'ana yana tabbatar da cewa mace ba ta da ciki. Istibra'ir rahim ko barrantar mahaihuwa, tabbatar da mahaihuwa babu komai a cikinta. Shikenan, shi a hikima. Na'am. Shi ka nuna cewa za ta iya samun juna biyu, wanda ke al'ada alama ce ta samu mi juna biyu. Idan muka komo baya, cewa shi ka nuna cewa mace ba ta da ciki. In mun ka fara karatu, wallah ya kasa mana mata kaso uku, cewa akwai lokacin da mace tana da ciki kuma tana al'ada, ko ba ta yi? Eh, akwai waɗanda ka yi ko waɗanda ba su yi sun iya, amma dai ana samu. Na'am. Na'am.
Nuna cewa ba ƙima ta ba ƙima cuta ba.
Ba ƙima ba ce ko ba bakarariya ba ce. Na'am.
Wa yaj'alu man yasha'u aqiman. Aisha mata Annabi ta haihu, tana da ɗa, ba ta al'ada? Ko ba mu ji labarin tana al'ada ba? Eh? Na'am. To mal hikima? Malla ya ce annahu lamma kana al-janin fi batni ummihi la yumkin an yata'adha bima yata'adha bihi man kana kharij al-batn, wa la yumkin li arham al-khalq bihi an yusala ilayhi shay'an min al-ghadha hina idhin. Ja'ala Allah ta'ala fil untha ifrazatin damawiyya. Cewa annahu lamma kana al-janin, lokacin da ɗa ya kasance, fi batni ummihi, a cikin cikin mahaifiyar shi, ai yana ci ko bai ci? Yana sha ko bai sha? To me yake ci? Muna cewa duk abin da uwar ta ci, ɗan zai yi mi? Zai ci shi, ko ba haka muka cewa ba? In ta ci mai zaƙi, ya ji zaƙi. In ta ci mai ɗaci, ya ɗaci. In ta ci mai tanka, ya ji tanka. Sai malla ce la yumkin, bai yiwuwa, an ya taghadha bima ya taghadha bihi man kana kharij al-batn, bai yiwuwa wanda a cikin ciki ya ci abin da an wajen wanda bai cikin ciki ka ci. Bai yiwuwa a ce duk abin da wanda an waje ya ci, wai shi wanda a cikin ciki ya yi ya ci. Malla ce bai yi. Wala yumkin, malla ce bai yiwuwa, li arhamil khalqi bihi, ga wanda ya kowa tausayin halittu. Wane ne? Allah. An yusala ilaihi shay'an min al-ghadha, a cewa ya Allah ya isar mai da wani abu na abinci, hina idin, daidai wannan lokacin, a ce duk abin da uwa ta ci shi zai ci. Ya ce saboda tausayi da jin kai da rahama na Allah, Allah bai wannan. Saboda haka sai Allah ya siya mace zuban jini, cewa ta yi mi? Ta yi al'ada. Lokacin da ta samu juna biyu, sai al'ada ta yi mi? Ta yanke. To wannan shine ya taghadha biha aljanin fi batn ummihi. Wannan ɗokewar jinin, sai Allah ya juyar da jinin, sai ya koma ta hanyar cibiyar shi wannan yaron, sai ya zamanto abincin na isa zuwa gare shi, biduni hajatin ila aklin wa hadmin, ba buƙatar sai ya ci ko ya tamna. Bi haythu yatakhallalu ad-damu uruqahu, sai jini ya kama shiga mi? Ta jijiyoyin shi. Fa yataghadha bihi, fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Shi ita ce hikimar da a ciki. Shi Allah ya fi kowa tausayi, da haka bai kai ma abinci kai tsaye kana cikin cikin mahaifiyarka, da a ce kila sai akwai buƙatar sai ka ci ko ka tattauna. Da haka sai Allah ya juyar da shi ta cibiyarka, sai jinin ya koma yanzu shi ka yawo cikin mi? Cikin jikinka. Ana haihuwa kuma, fa idza wada'at, tana haihuwa, tahawwala ila laban. Tana haihuwa ta sai Allah ya ce ma jini ya koma ni nono. Ana haihuwa kuma sai a aza kawai tsatsatsa sai a kama sha. Amma kakin ta haihuwa ba mi? Babu ruwan nono. Shine mallan ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Albarka Allah ta yawaita wanda cikin masu halitta yan ma akwai shi, balle babu mi? Babu shi. Babu wanda ya kai kyawun halitta kamar wa Allah Maɗaukakin sarki. Da haka wannan ita ce mi? Hikima da Allah ya sa mace take mi? Jini. Kai namiji ba ya mi ba, ba ɗora maka shi ba. Wannan ita ce shine hikimar da a ciki. Duk abin da ka diba, wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahidun. Duk abin da ka diba aya ce wanda ke tabbata ma Allah guda ne. Duk abin da Allah ya akwai hikima a cikin shi.
Da ka gano da ba gano ba dai akwai ta. Malla ya ce wan nisa'u mubtada'atun wa mu'tadatun wa hamilu. Malla ya ce mata sun kasu kaso uku. Akwai mubtada'atun, wadda ita yanzu ne za ta fara ni jinin al'ada. Wa mu'tadatun, akwai wanda yadda kuma ta san mi al'adarta. Wa hamilun, sannan akwai mai ciki. Kana iya cewa ya za a ce mai ciki da al'ada? Ka ce a'a ba ta yi. A'a, tana yi. Idan ka ce ba ta yi, ina Allah ko manzon Allah suka ce wanda adda ciki ba ta yi, ba ta al'ada? Akwai nasin? Babu. Bayani ne mai tsawo, ka samu a risala fi dima'i tabi'iyya lin nisa na Uthaymin, ya yi bayani kwatta hilla cewa babu nassi na Qur'ani ko hadisi wanda nuna mai ciki ba ta al'ada. Malla ya ce wa aktharul haidi lil mubtada'a, ƙolin kwanaki na al'ada ga wadda yanzu za ta fara jinin al'ada, 15 yawman, kwana 15 shi a ƙoli ga wadda ita yanzu jinin ya zo mata, kuma sadda ya fara to mata bai doke ba. To abin da a ƙoli shine kwana 15. Fa in tamada bi haddam, ko haka ne ko? Oke. Malla ce wannan walil mu'tada, ita ko mai al'ada, adatuha, kwanakinta na mi na al'ada da ta saba da su. In kwana 6 take yi, to shida da nan su annabi al'adarta. In kwana 7 take yi, kwana 7 su ammi al'adarta. Fa in tamada bi haddam, in ita ma jinin ya doge mata bai doke ba, zadat thalathata ayyamin, za ta ƙara kwana 3 bisa kwanakinta na al'ada. Malam tujawiz 15 yawman, matuƙar ba ta ƙetare kwana 15 ba. Cewa tana kwana 6 jini bai ɗoke ba, sai ta ƙara kwana 3. Idan bai ɗoke ba, sai ta sake ƙara 3, muna nawa? In bai ɗoke ba ta ƙara 3, mun samu nawa? 15. Da ya wuce 15, to yanzu hukuncinta hukuncin wadda ta tsarkaka. Kenan yanzu jinin da ya biyo bayan kwana 15 jinin rashin lafiya ne, ba jinin al'ada ba ne. Haka ita ma mubtada'a, ƙoli kwana nawa? 15. Da ta wuce kwana 15, yanzu wanda ya zo bayan kwana 15, yanzu jinin rashin lafiya ne, ba jinin mai ba ne, ba jinin al'ada ba ne. Shi ne malla ce fa in tamada dam bil mubtada'a, idan jini ya doge ga wanda ta fara, ila 15 yawman, har zuwa kwana 15, fa hukmuha ba'daha hukmun naqa min ad-dam. Yanzu hukuncinta hukuncin wadda ta tsarkaka daga jini. Tusalli wa tasum, za ta yi sallah, za ta yi azumi, wa tuqa'u, sannan mijinta na iya kusantar ta, li'annaha idan mustahada, domin daidai wannan lokacin ta zamanto wanda a cikin jinin mai rashin lafiya. Suka ce saboda mai aqallu tuhur, karamcin tsarki shine 15 yawman, kwana 15. Amma karamcin kwanakin al'ada bin nisbati laha wa ghairiha, cewa to mi a ƙasa ga kwanakin al'ada na an ce ƙoli kwana nawa?
15. To me aqal ƙasa? Balla ya ce fala hadda lahu inda al-malikiyya, bai da haddi a wajen mi Malikiyya. Haka ma sauran malamai sun da akan cewa ko da da fatan wahida, jinin na ɗigowa sai ya ɗoke, shi kenan ta gama mi jininta na al'ada. Babu cewa sai kwana kaza sannan ya zamanto mai jinin al'ada, saboda baka da dalili da nassi na Alƙur'ani cewa sai in jini ya kai kwana kaza sannan ya zamanto jinin al'ada. In bai kai waɗannan kwanakin ba, bai zamanto jinin al'ada ba. Malaka cewa ita wa ammal mustahada wal mu'tada fa innahuma ta'malan ala adatihima. Wal mu'tada, ita mai jinin al'ada za ta yi aiki ne akan al'adarta, saboda hadithi Ummi Salamata radiyallahu anha cewa ta ne yin fatawaran Annabi sallallahu alaihi wasallam ga mace da ta kasance tana zubar jini, sai Annabi ya ce ta tsaya ta dubi gwargwadon kwanakin da ta kasance tana al'ada a cikinsu, sai ta ɗebe su a kowane wata. Waɗannan kwanakin da take al'ada a cikin, sai Annabi ya ce fal tada'i sala, sai ta bar sallah. Kwanakin nan na wucewa, thumma litaghtasil, sai ta yi wanka, ta yi arwalla, ta ci gaba da mi sallah ɗinta. Wa in tamada biha dam, in jinin ya doge mata sama kwanakinta, shine mallace ta ƙara kwana 3, matuƙar dai bata ƙetare kwana 15 ba. Kenan wanda ke al'ada sati 2, sati 2 ɗin yanzu sun cika, kuma jinin bai yi ba, bai ɗoke ba, yanzu kwana nawa za ta ƙara ita? Kwana 3 ɗin ko kwana guda? Shi ne malla ya ce yanzu za ta ƙara mi kwana guda. In kanat adatuha 14 yawman, in kwanakinta na al'ada sun kasance kwana 15 ne, a 14 ne, to yanzu za ta ƙara kawai kwana nawa? Kwana guda. Saboda ƙolin kwanakin al'ada su ne kwana 15, ita yanzu ba batun ƙara kwana 3 ba ne. Yanzu da an cika kwanan nan 15, jinin bai doke ba, to yanzu wannan jinin da biyo baya jini ne na mi na rashin lahiya, ba jini ba ne na al'ada. Malla ce wa ammal hamil, amma ita mai ciki, shine malla ce wal hamilu walil hamilu ba'da thalathati ashhurin 15 yawman wa nahwaha. Ya tabbata ga mai ciki bayan wata 3 sai ta ga jini ya zo mata, to za ta zamna kwana 15 wa nahwaha ko makamancin wannan, kenan daga 15 har zuwa kwana 20. Wa ba'da sittati ashhurin, in bayan wata 6 ne jini ya zo mata, 20 yawman, za ta zamna kwana 20 wa nahwaha da makamancin wannan zuwa kwana 25. Shine malla ya ce wa ammal hamil, ita mai ciki, in al'ada ta zo mata, jini ya zo mata bayan wata 3 da ɗaukar cikinta, wata ma da biha, kuma jinin ya doge mata, ziyadatan ala adatiha, ƙari sama ga al'adarta, fa innaha tamkuthu 15, za ta zamna kwana 15, ila 20 yawman, har zuwa kwana 20. Thumma hiya mustahaba, daga nan yanzu ta zamanto mai jinin rashin lahiya. In kuma jinin ya zo mata ne bayan wata 6, makathat 20, za ta zamna kwana 20, ila 25 yawman, har zuwa kwana 25, in tamada biha fawqa adatiha, in ya doge mata sama ga al'adarta, thumma hiya mustahada, sannan ta zamanto mai jinin rashin lahiya. A Uthaymin yake cewa al-ghalibul kathir, Abin da ya rinjaye yahi yawa, annal untha, cewa ita mace, idza hamalat, in ta samu juna biyu, in qata'a damu anha, jini zai yi mi, zai yanke mata. Imamu Ahmad, Allah ya mishi rahama, yake cewa ana gane mata sun samu ciki ne ta hanyar mi, dokewar jini. Da haka idan mai ciki ta ga jini, fa in kana qabla al-wad'i bi zamanin yasirin kal yawmaini aw thalatha, in ta ga jini gabanin ta haihu da zamani ɗan kaɗan, kwana ɗaya, kwana biyu ko kwana uku gabanin haihuwarta sai ta ga jini, wa ma'ahu talq, sannan kuma jinin sakakken jini ne, kamar jini a ce abu ya yanke mi, ya yanke mutum, jini ya fito, to fa huwa nifas, yanzu yana cikin jinin mi, haihuwa. Wa in kana qabla al-wada'i bi zamanin kathirin, in ya kasance gabanin ta haihu lokacin yana da yawa, aw qabla al-wada'i bi zamanin yasir, ko kakin ta haihu da zamani ne ɗan kaɗan, lakin laysa ma'ahu talqun, sai dai ba sakakken jini ba ne, fa laysa bi nifas, to ba jinin haihuwa ba ne. In zamanin kakin ta haihu akwai lokaci mai tsawo, ko kuma a'a babu zamanin mai tsawo amma jinin ba yadda jini sakakken jini yake zakuwa ya zo mata ba, to fa laysa bi nifas, wannan ba jinin haihuwa ba ne. Lakin hal huwa haidan, shin al'ada ce? Tathbutu lahu ahkamul haidi, hukumce hukumcen al'ada suna tabbatuwa gare shi, aw yakuna damu fasadin, ko kuma a jinin rashin lahiya ne, la yahkumu lahu bi ahkamil haidi, ba za a yi mai hukunci da hukuncin al'ada ba. Mallace fi hadha khilafun bayna ahli ilm, a wannan akwai saɓani tsakanin malamai. Wasawab, mallace abin da daidai, annahu haidun, al'ada ce, idza kana ala wajhi al-mu'tada, in dai ya kasance akan yadda ta saba ne, fi haidha, da ta saba ganin jininta na al'ada, haka ta yi mi ta gan shi, to al'ada ce. Li'anna al-asla, domin abin da asali, fi ma yusibul mar'a, duk abin da ya samu mace, min ad-dami, na jini, annahu haidu, al'ada ce. Idza lam yakul lahu sababun, in dai babu sababin da zai hana cewa wannan abin ya zama to mi al'ada. Walaysa fil kitabi was sunnah, a cikin alqur'ani ko sunna ba a samu ma yamna'u haidul hamil, abin da ya hana cewa mace mai ciki za ta yi ba, za ta yi al'ada ba. Wa hadha huwa madhhabu Malik wa Shafi'i, wannan ita ce mazhaba ta Imam Malik da Imam Shafi'i. Wa hakahu al-Baihaqi, haka ma Baihaqi ya zo da wannan ruwaya ce daga Imam Ahmad. Wa ala hadha, malla ce akan wannan, fa yathbutu, ya tabbata, li haidil hamili, ga mai al'adan mai ciki, ma yathbutu, abin da ya tabbata, li haidi ghairil hamili, ga al'adan wanda ba ta da ciki. Ma'ana wanda ba ta da ciki, hukumce-hukumcen da sun ka tabbata gare ta in ta jinin al'ada, haka suka tabbata game da al'adar wadda addami adda ciki, illa fi mas'alataini, sai a cikin mas'aloli guda biyu. Na akwai bambanci tsakanin al'adar mai ciki da al'adar wanda ba ta da ciki. Na farko saki, akwai bambanci tsakanin mai al'ada wanda ba ta da ciki da mai al'ada wanda adda ciki. Allah madaukakin sarki ya ce idza tallaqtumun nisaa fa talliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. Kenan kada a sake ta tana cikin jinin al'ada. Amma wanda adda ciki kuma tana mi, tana Al'ada. To yanzu bai halatta a yi ba, bai haramta a yi ba, a sake ta ba, bai haramta ba. Ga ta da ciki, ga tana mi al'ada. To yanzu ita ana iya mi sakinta. Sannan kuma al'ada su, matsala ta biyu, al'ada su ba guda bace, idda su ba guda bace. Iddar wadda aka saki tana jinin al'ada ba ta da ciki, menene iddarta? Jini 3 ko wata 3? Jini 3 ko wata 3? Yawa, jini 3. Sannan akwai mai idda da mi wata 3 ko wallahi ya'isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahidna. Amma ita mai ciki wa da aka saki tana cikin jinin al'ada, miya iddata? Wa walatul ahmal ajaluhunna an yad'ana hamlahun. To nan suke da bambanci tsakanin jinin ko kuma al'adar wadda ba ta da ciki da kuma al'adar mai ciki. Malla ya ce fa in taqatta'a dam, idan jinin ya kasance yanzu taqattu yake yi, jinin yanzu zai zo kuma sai ya yi, sai ya yanke. Malla ya ce laffaqat ayyamuhu, yanzu za ta tattara, ay jama'at ayyamuhu, za ta tattara kwanakin shi hatta tukmila adataha, har al'ada ta yi ta cika. Yace duk lokacin da aka samu taqattu'i na jinin al'ada, yanzu laffaqat ayyamad dima wa banat alaiha hisabaha ala tafsil as-sabiq, thumma hiya ba'daha mustahada. Cewa mace ce al'ada ta zo mata a yanzu kuma sai ta ɗoki, yanzu hukuncin ta hukuncin mai mi mai tsarki, yanzu za ta yi wanka ta yi mi ta yi sallah. To ta yi wanka ta yi sallah ta yau, gobe kuma sai jinin ya yi ya dawo, yanzu za ta bar mi sallah. In jinin ya sake ɗokewa, yanzu za ta yi mi wanka ta ci gaba da mi da sallah ɗinta. To sai ta tattara waɗannan kwanakin da al'ada ta yi mi ta yi zo mata. Ƙila kwana 6 take yi, yanzu kenan ta koma kwana nawa? Za su kai kwana nawa? 12. Ya taho ya gobe ya yi mi ya ɗoke. To sai ta tattara sadda ya yi mi ya yi tahowa, ya yi tahowa, sai ta haɗa waɗannan kwanakin mi nata. Shi da malla ya ce wa banat alaiha hisabaha ala tafsil sabiq. Wancan bayanin da malla ya mana na kwata hilla cewa ko da jini ya doge koli ne kwana nawa? 15. Yawan da kwana 15 sun ƙare, malla ce thumma hiya ba'daha mustahada, bayan haka ta koma mai jinin ne rashin lahiya. Da wasu ka ce jini ya doke ba ta yi zama da ce ba za ta yi mi ba, ba za ta yi sallah ba. Yanzu wanka za ta yi da ci gaba da mi da ibadarta. Sadda jinin ya sake dawo mata, yawan sai ta bar mi sallah, sai ta fara lissahi jama'at ayyaman dima, sai ta tattara waɗannan kwanakin nata na jinin al'ada. Wannan shine wannan gabar. To inda za mu tashi Allah ya kai mu shine mawani'ul hayd, abubuwan da al'ada take bi hanawa. Wanda duke cikin jinin al'ada to yanzu ba za ta aikata waɗannan ayyukan ba. Daga nan za mu tsaya insha Allah ta'ala. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam.